To masu saurare, barkamu da sake saduwa da ku a cikin littafin mu, wato Jarabtar Mu, shafi na 5 da na 6, wanda Maryam Ankudi ta rubuta, Maryam Qurra. Kada ku manta, ku danna mana subscribe sannan ku yi mana like. Mun gode. Bismillahir Rahmanir Rahim. Babu ɓata lokaci cikin su ya tashi bai saka ko ina ba sai garin Katsinan Dikko. Ko da suka iso airport an zo tarbar su, babu wanda Yarima ya kalla sakamakon faduwar gaban da ke ya riske shi lokaci zuwa lokaci. Ga wani irin zufa da ke tsatso mai tamkar ba a cikin AC ya fito ba. Tamkar ba a cikin AC yake ba. Na bayan shi ne ana ta kirari tare da amsa, ana ta kirari tare da gaishe gaishe. Na bayan shi ne kawai ke cewa Yarima ya ansa ga duk wanda yake nan. Yarima na godiya har ya shiga mota suka bi hanyar gidan Sarkin Katsina. Yau ko da na tashi ji na nayi lafiya ƙalau. Yau ko da na tashi ji na nake lafiya ƙalau, ga ƙarfin da nake ji a jikina. Yau ma kamar kullum har na gama wanke wanke. Aikin fura na fara. Aikin fura na fara ina daka, Ma'una zaune tana kwalliya sai ga kayanta. Da girman kujerar ki matar Kabiru, a gida a kirɓa maki kisha, a gidan miji ma a kirɓa maki kisha. Duk garin ɗan sabon babu macen da bata yin daka sai ke Ma'u diyar liman matar kuma Kabiru. Wani daɗi ya ziyarci Ma'u, ta ce mace sai dai ta yi man kirɓi na sha na ba wa'inda nake so, amma idan yarinya ta yi biyayya kila na tausaya mata, kila na tausaya mata na sa ta a cikin masu take man baya a garin nan. Shewa suka yi tare da guda matan sirikan mai gari da girman kujerar sirikan mai gari. Ta ce shi yasa nake son ku, yanzu ku je mu je tashar Ado, ga kuɗin tallar waccan ya banza can, ku ɗauki abin da duk kuke so. Dama abin da suke so kenan. Suka miƙe suna mata kirari. Ma'u sai wani ƙara ƙanƙan barewa take, wato ita matar Kabiru. Ta ce yan bakin ciki sai dai su mutu, ta Allah ba tasu ba. Suka ƙara shewa suka fita. Ina ma Ma'u za ta gane cewa ni bana mata bakin ciki akan auren Kabiru. Na san ba zan samu miji kamar Kabiru ba, amma ban taɓa jin ƙyashi ko hassada akan auren nasu ba. Saboda na yi imani da Allah ke ba da, kuma ban isa na hana abin da Allah ya kaddara ba. To me zai sa ni bakin ciki kuma akan yar uwata? Haka na gama aiki na, na gaji sosai. Wurin ƙarfe 12 ne wanka, na dunkula furar na leka, na ce a ɗaki zan ce ma inna na wuce, na ga babu kowa. Na yi zaman jiran inna jim kaɗan sai ga inna ta ce ma yauwa idan kin je ga yi, ta ce yauwa idan kin je ki sayo ma Ma'u turare na Murtala 3. Na ce to ke ma ki ɗauki Murtala guda ki sayi wani abu. Cikin jin daɗi na ce na gode inna. Kallo na take yi ta ga farin cikin da ke tare da ni. Ta ce kai ban yarda da ke ba, miƙo man ƙwaryata nan na ƙirga furata. Nan na ga yau wani nishaɗi kike yi, zaki min cuta kenan, kin samu damar zalunta ta. Na miƙa mata, ta ce Allah ya sa ƴar biyar ta, Allah ya sa ƴar biyar ta ɓace, kiga kalar bugun da zaki sha a gidan nan sai ya fi na jiya. Kuma a kafa na ce ki je, kada ki sake ki hau mota. Na ce to inna. Wanda na fito bakin gari na ga amalanken su Shatu. Ina isa na ga Shatu cike da ƙwaryar nono. Tace tun ɗazu muke jiran ki. Jiya Jabe ya ce min baki da lafiya. Na ce ai na ji sauƙi. Na ce ai na ji sauƙi. Na hau muka fara fira muna tafiya. Yau zuciya ta bu sai nake jinta. Ji nake kamar an min wani kyauta. Farin ciki ne da yake lulluɓe ni wanda ban san dalilin shi ba. Muna zuwa muka zauna inda muke zama. Yamma ta yi mun sai da furanmu. A cikin tashar ɓata gara muka shiga, ni da Shatu muka yi siyayya. Ita ta ce kayan Fulani, ni kuma na siyo ma Ma'u turare. Sai ta ce ba za ki sayi kayan kamshi ba, na san kina son kamshi. Na ce a'a, jiya baba ya siyo mani. Muka dawo muka ɗauki ƙwaryoyinmu. Jaɓe ya zo ya ɗauke ni ya ɗauke mu a malanken shi. A wurin muka so muna ci muna fira. Idan ina tare da Shatu ji nake na manta da dukkan wasu matsaloli na. Muna zuwa ƙauyen mu na dire, na ce sai gobe Shatu, na gode. Shatu ta ce gobe ki fito da wuri. Na ɗaga kai. Ina shiga gida da sallama. Ga farin ciki a tare da ni. Hakan yasa ga farin cikin da na tashi da shi a yau. Kaya na gani a tsakiyar gida. Inna da ke buɗa tana sha a yiriri yiri diyata ta yi goshi. Ga kaya nan da kwalayen biskit da na alawa da na cingam, sai wasu a ware yan kaɗan, kuma babu biskit babu cingam. Na Ma'u akan tabarma, su kuma waɗancan gefe guda a ƙasa. Da murna ta nace inna wa aka kawo ma kaya, ko kayan Ma'u ne? Ta ce eh, wannan na mai ƙashin arziki ne. Sai kuma ta nuna yan kaɗan ɗin nan ta ce wannan kuma na mai ƙashin tsiya. Zaro ido ne na mai ƙashin tsiya wato ke. Zaro ido na yi na ce ai ni ban da saurayi. Inna ta ce Lado mai jakai ne ya kawo miki kaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah na, na shiga uku. Na daga na aza hannuwa na baki ɗaya. Inna ta ce inna ja, inna ce inna jaki gare shi ba, kuma matan shi uku. Inna a bar ni na zaɓa kamar yadda Ma'u ta zaɓa mana. Iye, dama mijin Ma'u kike so kika sa ma ido, ke ma kalan shi kike so. To bari ki ji, ke da gidan sarauta ko gidan arziki sai dai ki hanga har abada. Da wani asalin naki za a soki da shegantakar taki dan kin samu Lado mai jakai ya ce yana son ki. Kuka na aza ne ina dan Allah, ina sha dan Allah in nake taimaka min. Wallahi ba irin mijin Ma'u nake jira ba. Kin ga shi fa tsoho ne, kuma ga mata ga yara, gashi ko abinci ba a yi a gidan shi. Wannan jakin kaɗai ke gare shi. Inna ta aza hannu ta ce wayyo Allah, makwabta ku shigo ku ji.
Bakin ciki a fili, shegiya na zaɓar mijinta. To bari ki ji, idan ubanki ya zo kika ce baki son Lado, wallahi sai na maki bakar azabar da bai taɓa jin kalar ta ba a tarihin rayuwarki. Kuka nake sosai, na tashi na nufi ɗaki na. A masarautar Katsina ko ina bushe-bushe ake da kiɗe-kiɗe. A fada suka zauna, sarki ya fito suka gaisa da Yarima cikin girmamawa, aka yi su masauki. Abinci babu kalar wanda ba a aje masa ba. Wurin da aka kai su ya ƙayatu sosai, har da lambu a cikin wurin. Yarima ya wanka, zuciyar shi fes, ya fito a cikin lambun ya zauna. Yana wurin zaune har zuwa la'asar, ya tashi yayi wanka yayi sallah. A cikin gidan sarki kuma Gimbiya Kursim ce ita da ƙawarta Hanan, diyar gwamna ɗin garin. Ita ma da kakanta ka san wayewa na aiki, sannan ga kuɗi sun zauna. Mai makeup ce suka ɗauko tun daga Abuja tana ma taima Kursim heavy makeup, aka mata tamkar wata amarya. "Wow my dear, kin ganki tamkar wacce za ta je gasar kyau," Hanan ta faɗa cikin mamaki da jinjina. Red ɗin riga ne a jikinta wacce ta yi oda tun daga Dubai. Rigar ta yi kyau, sannan kuma mai rigar na da kyau, sannan mai rigar na da kyau. Hakan yasa abin ya kasance biyu. Kursim na da kyau sosai, wanda ba kowane namiji ba ne zai iya ganta ya ɗauke kai. Tana da wayewa, kasancewa baki ɗayan rayuwarta ba a nan ta yi ta ba. Mai makeup ta gama ta hita. "Wallahi wannan guy ɗin ko dutse ne da baya motsi, yau idan ya ganki sai yayi motsi," in ji Hanan tare da riƙe ƙugu tana ƙara nanata maki ƙawarta kyan da ta yi. An ce wata guda zai yi. Murmushi ta yi ta ce, "Wallahi one week wannan guy ɗin ya one week yayi kaɗan, wannan guy ɗin ya haukace a kanki." Ta faɗa ta ce, Hanan ta ce, "My dear, as soon as that is done, the prince is bound to fall in love with you." Kursim ta yi ta ce, "My friend, Yarima ba kalar sauran mazan nan ba ne da ke sune, yana da wahalar sha'ani. Duk yawan faɗin Yarima da kika ji ina yi, to soyayya ƙarya ɓangare ɗaya ce." What do you mean? I don't understand your proverbs. Soyayya ɓangare ɗaya? Murmushi Kursim ta yi ta ce, "Ina nufin ni kaɗai ce nake son shi, shi ba so na yake yi ba. Iyaye ne suka haɗa soyayya ma a tsakanin mu da shi." Zaro ido Hanan da ita ce, "Wallahi Kursim, I can do that akan ɗa namiji. I cannot do that akan ɗa namiji. Ke kaɗai kike son ta? To wai ya taɓa yin soyayya ne? Anya san me soyayya take nufi?" Kursim ta ce, "Soyayya ce ta sa shi baya shiga jama'a tsawon shekara 9." Kamar ya, in ji Hanan cikin irin yanayin mamaki. Mace guda ɗaya ce yana so tun da yake a rayuwar shi. Tun da aka haife ta yake santa. Shine naninta, shine komi nata, har ta kai shekara 9. Ranar da ta cika shekara 9, a ranar aka ɗaura musu aure ita da shi. Kuma a ranar ne aka sace ta ba a ranar ne aka sace ta. A lokacin babanta yana gwamna, akan hanyarsa ta zuwa airport waɗanda suka sace ta suka ce suna buƙatar ya janye takarar shi ta gwamna. Lokacin ya yi 4 years, zai ƙara wasu 4 years ɗin. Ya ce sai sun maido mashi ɗiyar shi kana ya janye. Sun yi magana da daddare, ko da aka tashi da safe a bakin gate ɗin government house aka iske wani cassette aka kai ma babanta. Ko da aka kunna, sun ɗaure mata hannu, tana kuka tana faɗin, "Ya Anu, ka zo ka tai da ni." Kawai suka caka mata wuƙa, a nan take ta mutu. Suka ɗauke ta suka kai ta cikin, wasu sun ce cikin gulbi suka sata, wasu kuma sun ce rami suka yi suka haƙe ta. Allah kaɗai ya san abin da suka yi ma wannan yarinya. Har da hauka sai da Prince ya daɗe baya ƙasar, yana asibiti. Bayan ya warke ya fara shan giya, ya fara shaye-shaye. Hanan kenan. Wallahi mahaifin shi baki ga inda ya koma ba, da ƙyar suka samu suka raba shi da shan giya da shaye. Ke sai da mahaifin shi ya kai shi Saudiya wajen wani friend ɗin shi. Akwai lokacin da ina a karatu aka ce man Prince ya zo a London. Lokacin ne ana birthday ɗin shi, na je na kai mai gift ɗin, bai kalli ni ba bare ya kalli gift ɗin da na bashi. Ke babu time yanzu ƙawata, bari ina zuwa in je in dawo in ga da wani kalan fuska Yarima zai fuskance ni. Please my friend. Ina da questions da yawa da nake so in maki akan rayuwar Prince. Sorry Hanan, bana na san mom ba za ta hana ki kwana a gidan nan ba. Ki bari idan na dawo zan baki labarin Prince. Ta miƙe za ta fita. Hanan cikin mamaki ta kalle ta tace, "To ya sunan wannan yarinya?" Ta jiyo ta kalle ta a cikin sanyayyen murya ta ce, "Mana." Daga haka ta juya ta fita. Zuciyarta cike da tunanin wani kalar tarba Yarima zai mata. To masu kalla, masu sauraron mu, mun gode da jimirin sauraron mu. Ku biyo mu a cikin page na gaba. Mun gode, kada ku manta da danna mana subscribe.